أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bada assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku kai tsaye cikin gidan wannan talabijin namu na Sunna TV, wadda a bana kamfanin Hollandia ne ta ɗauki nauyin gabatar da shi. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wadda shi ke amsa mana tambayoyi a koyaushe. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Usman.
Malam, tambayar mu na farko, mai tambaya ne yana tambaya a kayan malam, ya za a yi ka koya min yadda ake wuturi?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wutiri wata sallah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nemi masallaci ya sanya ta sallarsa ta ƙarshe a kowane dare. Ana yin ta daga raka'a ɗaya, ana yin ta raka'a uku, ana yin ta raka'a biyar, ana kuma yin ta raka'a bakwai. Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man arada an yutira bi wahidatin falyutir, wa man arada an yutira bi thalathin falyutir, wa man arada an yutira bi khamsin falyutir. Za ka iya raka'a ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai. Da mutane ke cewa shafa'i da wutiri, wannan malamai ne suka raɗa masa wannan sunan don ya zamto ya sawwaka wa mutane wajen fahimta.
Fahimtarsa, na'am.
Amma in ba haka ba, a shari'a sunansa gaba ɗaya wutiri.
Wuturi, na'am.
Raka'a biyu da ake yi sai ake cewa shafa'i, wato kwara kenan, yayin da kuma raka'a ɗayan ake kiranta a wutiri, a wanda yake mara kenan. Malam Usman, kamar yadda na faɗa cewa ana yin ta ne sallar dare ce, kuma ita ake so ta zamto a sallar ƙarshe a kowane dare. Sallah ce wacce ke mai daraja da girma da matsayi, har ma wasu daga cikin malamai suke cewa wato dole ce. Mazhabar Hanafiya suna cewa farilla ne ma. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya yi tafiya, duk wasu nafilfili manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan dakatar da su, domin ai sallar farillar ma akan yi wa mutum rangwame, mai raka'a huɗu sai ta dawo raka'a biyu.
Akan rage ta. Gaskiya ne.
Na filfili biyu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ko yayi tafiya baya daga kafa yana yin su: witiri da kuma raka'atai alfajiri, waccar dai raka'ar da ake yi bayan alfijir ya keto, gabanin a yi sallar asubahi, wanda manzon Allah yake cewa raka'atai alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'i guda biyu da ake yi bayan ketowan alfijir sun fi duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita sallar wutiri, kamar yadda na ja hadisi ɗazu cewa ana yin ta daban-daban, amma abin da aka fi ita ce mai raka'a uku. Bari mu ɗauke ta a matsayin misali. A farko akwai salo daban-daban waɗanda aka karantar yadda ake yin su. Akwai kuma salon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Manzon Allah ya hana a ringa yin ta da salon sallar magariba, ma'ana a yi raka'a biyu sai a yi zaman tahiya, ba za a yi sallama ba, sai a miƙe a ƙaro guda ɗaya sannan a yi sallama. Irin wannan salon shine zaka ji a wasu hadisai cewa manzon Allah ya hana a yi wutiri da raka'a uku, ma'ana a yi wutiri da raka'a uku da salon magariba. Amma in ba haka ba, ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama kan yi wutiri da raka'a uku, amma da salo kamar haka: ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi raka'a biyu, sai ya yi tahiya, sai kuma ya yi sallama, sai ya tashi ya kawo ɗayar ita ma ya mata sallama. Wannan ya tabbata. Ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa su ukun gaba ɗaya ba tare da ya yi zaman tahiya ba, ya raka'ar farko, sa'an nan ya raka'a ta biyu, sa'an nan maimakon ya zauna sai ya ci gaba da raka'a ta uku, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna sai ya yi sallama.
Sai miƙe.
Biyun salo biyu ya halatta, yayin da salo na farko da na ambata wanda ya kama da sallar magariba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Sannan kuma wanda yake so ya yi da biyar, shi ma zai iya yin biyu biyu sai kuma ya ɗaya, ko kuma ya haɗe su gaba ɗaya.
Ɗaya da ƙarshe.
Ko kuma wanda yake so ya yi da bakwai, Shi ya saka hatta abin da aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallar nafila da salon raka'a huɗu gaba ɗaya ya yi ta a tare ba tare da an yi zaman tahiya ba. Wannan manzon Allah yana yi ne idan zai yi wutiri. Ya zamto ko in ya yi hudun sai ya yi zaman tahiya, sai ya sallame, sai ya kawo ɗaya wutiri, ko kuma har biyar ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗe su.
Ya haɗe su ya yi
Hakan nan wanda yake so ya yi wutiri da raka'a takwas, shine shi ma zai haɗa ta taran sai ya mai da ita guda ɗaya. Wannan shine tsarin abin da ake yi, yayin da wasu sun ɗauka cewa wannan abin salo ne na sallar tarawihi. Sai ga wasu suna sallar tarawihi da ta hanyar su yi raka'a huɗu a jere, sannan kuma su tashi su kawo su huɗu A jere.
a jere.
Yin hakan kuskure ne. Akan haɗe huɗu ne in mutum yana so ya yi wuturi da hudun, amma ba wai sallar tarawihi salatul laili masna masna. Amma ita sallar dare asali ana yin ta bibbi bibbi ne in dai kawai sallah za ka yi. Sai in an je za ka yi wuturi ne sai kake da damar ka haɗe guda huɗu ko ka haɗe guda takwas. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na ga malam yana tambaya ne a kayan matsayin kwalli da buroshi da rana a watan Ramadana.
Kwalli sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah har kuratan da yake da shi da yake yin kwalli da shi sallallahu alaihi wasallama, musamman ma idan zai kwanta barci manzon Allah yakan yi kwalli. Yake cewa a hadisi: "Alaikum bil ismi inda naum fa innahu yajlu al Basra wa yunbitu sha'r." In za ku yi barci ku ringa sa tozalin ismit, don yana ƙara gani yana kuma sa tohon gashi. Na yan uwana mata masu son gashi. Malam Usman, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin kwalli, sunna ce, yakan yi koda ba ma in zai kwanta ba. Ga wanda ya yi kwalli, kwalli baya karya azumi, domin kamar yadda malamai suke cewa shi ido yadda ake sa masa kwalli ai ba manfas ne zuwa makosa ba. Babu wata haɗaka a cikin can ciki tsakanin ido da makosa. Kuma kwalli ba abinci ba ne ba. Saboda haka ko da mutum ya ji wato ɗanɗanansa a makogwaransa ya ɗan shigo, to wannan baya karya masa azumi. Haka shi ma buroshi baya karya azumi, domin shi buroshi ai wato salo ne na zamani na aswaki. Shi ko aswaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ma so a ringa yin sa in son samu ne a gurbin kowace sallah. Manzon Allah yake cewa: "Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala." A ruwayan Bukhari da Muslim. "La amartuhum bisiwaki ma'a kulli sala," a ruwayan wasu daga cikin ashabu sunan, cewa ba dan kada in takura ma al'ummata ba, da na umarce su da su ringa yin aswaki a kowace sallah. Kaga kuwa sallar nan hatta cikin Ramadana. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu abin da yake yawaitawa yi wa mutane bayanin su kula da shi kamar kulawa da bakin su, da tsaftace bakin su, da yin aswaki. Har ya zo a cikin hadisi manzon Allah da kansa yake cewa sahabbansa: "Akthartu alaikum fi siwak," ni ma na san na yawaita muku zance akan aswaki. Saboda haka aswakin zamani, buroshi kenan, baya karya azumi, ko da an yi shi da rana ko da an yi shi da bayan wato zawali. Kasan akwai wasu zantuka da ke cewa ya halatta ya aswaki amma gabanin rana ta yi zawali, gabanin lokacin sallar azhar kenan. Amma bayan sallar azhar, lokacin da bakin ke bukatan a kula da shi, suna cewa nan bai halatta a yi masa aswaki ba. Suke cewa dalili saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan lokaci baya so mutum ya kawar da bauri baurin bakinsa, cewa la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk, cewa dan wannan wato hamami da ke fitowa daga bakin mutumin da ya jima bai kai wani ruwa ko abin sha ko abinci a bakinsa ba, kasan hamamin yakan taso. Cewa kada ka damu, a gurin Allah darajarsa da ƙanshinsa ya fi turaren almiski. To amma wannan ba dalili ba ne ba, saboda manzon Allah a wani hadisi kuma ya ce a kowane sallah. Saboda haka wancan daban, wannan daban. In dai ba a ci abincin ba, in an ɗauki lokaci, ko da an yi aswakin, wannan ba zai hana wannan hamamin ya ringa fitowa ba. Dan wannan wahalar da ake sha, a wato ƙarin lada yake zuwa mai azumi da shi. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Malam, sai mai tambaya daga kuma tambaya ne a kayan matsayin wato kwana na aure. Shin game da Mata a sunna da su dinga bin miji turakansa ne ko kuma shi zai dinga bin su ɗakunansu?
Wato Malam Usman, kan harkar abin da ya shafi rabon kwana, yana da kyau mu samu wayewar kai a kai.
Na'am. Na'am.
Babu bayani a cikin Alkur'ani ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo dalla-dalla ga yanda ake rabon kwana.
Na'am.
In an yi tafiya, ɗakin wa za a dawo? In an tafi a ɗakin wacce, ɗakin ta za a dawo? Da dai irin yawan tambayoyin da mutane suke yi Tiraka miji zai ringa kirawowa iyalinsa zuwa gare ta ko kuma zai ringa bin ɗakin matansa ne?
akan kwana.
Abin da yake a hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi na bayani akan rabon kwana shine mutum idan na da matarsa sai ya auri bazawara, to zai yi kwana 3 a matsayin taryanta a ɗakin bazawarar.
Na'am.
Daga nan kuma sai ya ci gaba da raba kwana tsakanin iyalansa.
Na'am.
In kuma ya auri budurwa, kasantuwar ta yarinya, kada kuma daga an fara zama da ita shikenan sai a sallame ta, sai aka ce sai an mata a kwana 7.
Bakwai na.
Wannan shi ya tabbata a hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma yaya za a ci gaba da zamantakewar? Kwana ɗaɗɗaya za a ringa yi, kwana bibbi za a yi? Abin da ake yi shine iyalan naka za ka tara ku tattauna yaya ya kamata mu gudanar da gidan.
Na'am.
Shin kwana ɗaɗɗaya za mu yi? In aka ce an yadda a wannan kwana ɗaɗɗaya, to shari'ar Musulunci ta buga stamp a matsayin wannan abin yanzu da kuka yarjejeniya a kai.
Kan kwana
In ba haɗuwa kuka yi kuka sake warwarewa ba, saba masa saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Hakanan in kwana biyu, sai kuma a hararo wasu abubuwa da za su iya tasowa.
Na'am.
Kamar misali, to idan mace ta yi tafiya, yaya za a yi da kwananta? Duk da yake cewa nan gabar akwai ɗan tsokacin shari'a a kai.
Na'am.
Galibi idan mace ita ta yi tafiya, to kwananta yakan faɗi.
Na'am.
Amma idan miji ne ya yi tafiya, to in ya dawo zai ɗora ne daga inda Ya tsaya.
Shi ya ya tsaya.
Wannan gabar an samu malamai da suka yi bayani a kai.
Na'am.
Amma sauran abubuwan da za su iya zamtowa rikita-rikita, shin zai ringa canji ne bayan sallar magariba ko a tsakiyar rana ko da sassafe zai ringa yi? Duk wannan abun ku ringa haɗuwa ku warware a tsakaninku.
Na'am.
Ko kai ka faɗa ma iyalanka a wannan tsarin.
yadda
Wani zaka samu shi kuma ma'aikaci ne, baya zuwa sai weekend. In ya zo ya za a raba kwana? Duk wannan abun a tsaya a tsara shi. To fa daga zaran an yi yarjejeniya, an daidaitu akan wani tsari, to nan kuma sai a jawo hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa al-muslimuna Ala shurutihim.
ala shurutihim.
Musulmai suna kan sharaɗinsu. Duk wanda ya ɗaga abin da aka yi yarjejeniya a kansa, yanzu ya zamto katafaren azzalimi. Wannan shi ake kiransa a zalunci. Sai kuma wata gaba cewa ma'anar abin da ake nufi da rabon kwana ba wai shine dole in ka je ɗakin kowace mata sai ka yi saduwar aure da ita ba. Wani lokaci mata sukan yi amfani da kishi su takura wa mazaje, saboda ɗan adam kowa daga ganshin nan akwai irin yanayin da yake iya samun kansa lokaci bayan lokaci.
Haka ne. Allah ya yi shi.
Abin da ake nufi da kwana shine dai a ce ya kwana a ɗakin A daren da ake yake ɗakin ki, a nan ɗakin ki ya kwana.
ɗaki. Na'am. Kwana, na'am.
Sannan gabar da ya sa aka yi tambayar, zance akan maganan shin za a je ɗakin miji ne ko kuma shi zai ringa bin ɗakin matansa.
Aka yi tambayar, Miji ne ko- Na'am, na'am.
Shi ma a nan gurin kamata ya yi a zauna a tattauna, a duba a ga menene Maslahar shi mai gidan, Maslahar iyalan, maslahar tarbiyyan gidan, sai a haɗu akan tsari guda.
Maslaha. Da ke. Gaskiya.
Ba za ka ce misali Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a rawaito yana da ɗakinsa na ƙashin kansa wanda wannan nasa da sai dai manzon Allah a gidansa yana da gurin sallah, yana da ɗan ƙaramin masallacinsa a cikin gida. Kada wani ya je masallaci a cikin gida fa ya ce ya je a wannan shirin ba sai ya fita masallaci ba.
Masallaci a cikin
Abin da ake nufi shine ba a so a ce musulmi a gidansa babu gurbin sallah. Manzo Allah ya ce kada mutane su mai da gidajen su kamar makabarta, ba sa sallah a ciki. Sahabban manzon Allah zaka samu kamar yadda mutum ke, kamar yadda mu muke bawa harkar ci Da sha muhimmanci. Hatta a cikin designing din da ake yi wa mutane na gina gidajensu, dole sai an ambaci an zana gurin cin abinci. Wani maza ga yakan zana gurin sinima in gida ya kai gida, gurin da ake haɗuwa a ringa kallon kalle-kalle. Wani kuma wanda yake mai damuwa da ilimi ya dan designing din reading room. In kuma shi dama harkar ne ta ilimi, ya tsara library. To abin da ya kamata su injiniyoyi su ringa yin da'awa da nasu fannin cewa ya kamata mu fitar da wani salo cewa a ringa yin wani ɗan ƙaramin mai masallaci gurin ibada, ajiye shi a cikin gida a matsayin wannan gurin ibada ne, zai ƙarfafa gwiwar mutane su ji cewa a shi ma ya kamata su dinga raya shi.
Girmama gurin.
Karatun Alkurani za a je a yi a gurin, sallar nafila za a je a yi gurin, qiyamul layli za a ringa je a yi, za a ringa je a yi gurin. Dan bai kamata a ce qiyamul layli ki yi shi a falon ki da ke cike da hotuna da wasu abubuwan da za su iya ɗauke maki hankali ko ɗauke maka hankali ba. Ban ce in an yi bai yi ba, amma dai irin wannan. Saboda haka kaga tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da turaka, kada wani ya kafa hujja da wannan abun. Shi ma a wannan gabar za a duba abin da yake shi ne maslaha. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zo a cikin tarihi, ai shi sai in zai yi aure ne sai ya ƙara wani gidan, don gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Baqi'ul Gharqad, makabartar da aka binne sahabban manzon Allah, wanda har yanzu ita ce makabartar Madina. Ta wannan sashen, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa cewa filin wani mutumi ne mai suna Al-Munzir ibn Nu'man Al-Khazraji, shine yake ba wa manzon Allah ya yanka masa ƙarin fili in zai yi sabon aure. Saboda haka ba wani wadata ake da shi ba sallallahu alaihi wasallam, balle a ce yayi tirakarsa. Ban dai ce yin tirakar haramun ba ne ba. Zai iya wa Malam Usman, tsakanin ka da Allah na san kana da ita. Yawwa, bukar in ce ba ce haramun ba ne ba, zai iya yiwa ma ni ina da ita. Amma dai abun da mutum zai duba shine ya duba me abin da yake maslaha na iyalansa, kada kuma a zalunci kowa. Maganin wannan abun shine a shawara, wa amruhum shura bainahum. Tsakaninka da mutane ma aka ce kai shawara, balle da iyalanka.
Iyalai.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya daga malam yana tambaya ne akai matsayin idan mutum ya zo ya bi liman sallah, wai dole ne zai jira sai an yi shafa'i da wuturi shi kafin ya bar masallacin, ko kuma zai iya bari bayan an gama tarawih?
Da ya ce mutane suna da gaggawa, wasu za a ga idan suka yi sallah a bayan liman sukan dan zaɓi wasu raka'o'i ne, raka'a huɗu ko wasu shida, wasu kuma za ga an kammala da su amma ba sa yin shafa'i da wuturi.
shafa'i da wuturi
Wato jiya ma wani ya mun wannan tambayar akan hanya, shi damuwarsa ma cewa yayi an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan sallolin da yayi na tarawihi sau uku ne. Ya fito sau na farko, ya fito na biyu, ya fito kuma na uku. Amma kuma gashi a hadisi ana cewa manzon Allah ya ce man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laila. Duk wanda ya yi sallah a bayan liman, bai bar liman din ba har sai da liman din ya kammala sallah, za a rubuta masa kamar tun daga farkon dare har ƙarshen dare Ya yi sallah ne.
ya yi sallah.
Shin wannan yana gwada cewa manzon Allah sallama a zamaninsa ya karfafi dama a yi sallar ne? Amsar ita ce ƙwarai kuwa. Ai shi yasa ma malamai ba sa kallon wannan abun a matsayin bid'a, a matsayin laifi. Wasu ma suna kafa dalili da wannan hadisin a matsayin cewa sallan tarawihi yin ta a bayan liman yafi sama da ka yi ta kai kaɗanka, saboda in kai kaɗai ba za ka samu wancan ladan ba. Wasu kuma suna gani a'a, ai shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce shirya. Kamata da yayi mutum ya dubawa kansa. Wani in aka bar shi shi ɗayansa ya sallah, bai ma iya karatu ba balle ya yi kyakkyawar sallah. To mai irin wannan ya je ya yi sallah a bayan liman yafi. Wani kuma in shi ɗaya ne yakan ji lalaci, in yayi abu tare da mutane zai yi sallah mai tsawo. Saboda haka sai ya je a tare da mutane. Saboda haka a taƙaice dai Malam Usman, dukkan mutumin da ya tsaya tare da liman shi zai samu wannan ladan. Wanda kuma bai tsaya har an kammala ba, sai dai a rubuta masa ladan cewa ya yi sallar dare, amma a rubuta masa qiyamu laila wannan ba zai samu ba, da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai mai tambaya na gaba malam ya tambaya ne a kayan wanda aka ƙara masa ruwa a cikin watan Ramadana. Shin wannan ƙarin ruwan zai ya lalata masa azumin shi?
Ai wannan tambayar Malam Usman, Duk shekara ce.
Duk shekara.
Yawa, drip da ake ƙara wa mutane na ruwa, musamman marasa lafiya, mun ce ya kasu gida biyu. Akwai wanda ake karawa a matsayin magani, akwai wanda ake karawa a matsayin abinci. Wanda ake kara masa a matsayin magani baya karya azumi, kamar yadda allura bata karya azumi, kamar yadda inhaler in ka sheka bata karya maka azumi.
Na'am, na'am. Bata karya Azumi.
Amma shi ma maganin idan ka kai shi ta baki, to yana karya maka azumi. Saboda ka ga haɗiyar ƙwaya na karya azumi, shan magani wanda ke mai ruwa na karya azumi, amma wanda ya isa jikinka ta hanyar da ba baki ba, malamai suka ce baya karya azumi.
Baya karya azumi, na'am.
To amma drip ɗin da yake a maimakon abinci, shi na karya azumi, tunda dama abin da ya sa wancan aka ce musu ba sa karya azumi, saboda ai su ba abinci ba ne ba, kuma ba su shiga ta mashigar abinci ba.
Gaskiya.
Shi ko drip, ko da bai shiga ta mashigar abinci ba, amma ya je jiki a matsayin abinci, wannan yasa malamai suka ce yana karya azumi.
Gaskiya.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba kuma yana tambaya ne akan wai malam, mene ya ake salatul haja?
Salatul haja wata sallah ce wacce bata inganta ba.
Na'am.
Bari in fara daga wannan gabar.
Kai tsaye tukun.
Eh, bata inganta ba. Kamar yadda malamai suke faɗa cewa an rawaice ta ta hanyoyi daban-daban daban. Akwai ta hanyar Anas dan Malik, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, hanyar Sayyidina Abu Huraira da makamantansu. Ɗaya ne ba zan iya tunawa ba. Duka kuma abin da malamai suka ce, isnadin ta guda hudun, ɗaya mawdu'i ne, ma'ana isnadin da in aka sami shi a irin wannan salon za a ce hadisin ƙarya ne. Ɗaya kuma da'ifun ne jidda, biyu mawdu'ai ne, na uku kuma da'ifun ne jiddan, na huɗu kuma da'ifun ne. Saboda haka hadisin a bisa tsarin ilimin hadisi, wanda da shi ake tantance abin da ya inganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da bai inganta ba, wannan hadisin ba zai taɓa tashi ba.
Daga annabi.
Kuma ma a cikin hadisin akwai wasu abubuwa wanda wato ya ci karo da ingantattun hadisai, saboda a cikin tsarin salatul haja akwai zancen cewa mutum ya karanta a Fatihatul Kitabi in yayi sujjada sau 10. Kaga ko ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Ali ibn Abi Talib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana shi, ce na hani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an aqra wa ana raki'an raki'un aw sajid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ni in yi karatun Alqur'ani ina ruku'i, ko in yi karatun Alqur'ani ina sujada. To wancan hadisin mai rauni kuma ya ce a karanta Fatihatul Kitab, Fatiha sau 10 a sujada. Saboda haka abin da malamai suka ce, ita salatul haja bata inganta ba. Akwai wasu lafuzanta cewa idan damuwa ta damu mutum, mutum ya koma gefe ya addu'a raka'a. Shi yasa ma a cikin ita karan kanta akwai wasu ruwayoyi da suka zo cewa rakayan da ake yin ta raka'a 12 ne, wasu kuma sun zo cewa raka'a 2 ce. Duk da cewa bambancin raka'an ba zai zama to matsala ba inda hadisin ya inganta, balle hadisin bai inganta ba.
Inganta, na'am.
Shi yasa malamai suke ƙirga ta cikin sallolin da suke na bid'a marasa asali, saboda haka kada mutum ya sha wahala. Tunda ma an yi tambaya akan salatul haja, kuma dai a watan Ramalana ake, bari in ƙare kan abin da ba a tambaya ba. Kasan yanzu a irin ture-turen nan da za ga ana yi a social media ko a WhatsApp a messages ko ma wasu a guraren karatu, bayan an kammala tafsiri sai kuma malami ya zaro wani littafi ya zo yana karanta mutane cewa sallar ranar farko a watan Ramalana, rana ta biyu ma haka, har ƙarshen watan Ramalana. Sai ka ji an ce mutum ya karanta a Fatiha sau kaza, ya yi yara ɗifu sau kaza, ya yi kaza sau kaza, sai kuma ka ji a faɗi wani gingime lada, kamar a ce za a baka hurul aini guda 70,000, ko a ce za a baka aljanna kaza, ko zai irin waɗannan hadisan da waɗannan zantukan dukansu ba su inganta ba. Ƙarya ne, ƙarya ce. Wasu ne wasu waɗanda suka wai da haka ne suke jawowa hankalin mutane na soyin nafila. Wai wani in ba a faɗa masa irin wannan lagwadar ba, irin wannan roman ba, ba zai yi hoɓɓasa ba.
Ba dai
Wannan ba duk wanda ya wannan ko ya ƙirƙiri wannan yana cikin waɗanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya.
Subhanallah.
Malam Usman, bari in baka labarin wani abun da malamai suke ambatawa a cikin ilimin hadisi, cewa akwai wani ana ce masa Abu Isma Nuh ibn Abi Maryam, ana kira masa, ana masa taki al-Jami', Nuh al-Jami'.
Ya ga mutane a zamanin su, shekara fa dubbai, ɗarurruka, wajen shekara wajen 1000, ya ga mutane suna wasa da karatun Alkur'ani, ba sa mai da mahimmanci akan karatun Alkur'ani. Wannan sai ya saka sai ya ƙirƙiri kowace sura ya faɗi falalarta, surori 114 nan da ke cikin Alkur'ani, kowace sura ya ƙirƙiri falalarta. Kuma har wasu daga cikin malamai ma suka karɓa suka rubuta a cikin littafansu, wanda malaman hadisi suke buga misali da shi a matsayin wanda ke yin ƙarya don ya ja hankalin mutane, shi ma yana cikin rukunan maƙaryata. Kasan ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ƙaramin abu ba ne ba, ba ƙaramin abu ne mai hatsari ba. Ko kasan, Malam Usman, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yake yi: "Man kadhaba alayya muta'ammidan bana Allahu lahu baitan fi jahannama." A wata ruwaya, duk wanda yi wa manzon Allah ƙarya, Allah ya yi alƙawarin gina masa gida a jahannama. A wata ruwaya, "Fal yatabawwa maq'adahu minan nar." Barin karsa maka zancen wannan mutumi wanda Ibnu Hibban yake cewa jama'a kulla shay'in illa sidqa, ya tara komai amma in ban da gaskiya. Imam al-Iraqi ya ba da misali a kansa a Alfiyar, sai yake cewa: "Nahwu abi ismata idra alwara jam'an na'aw anil qur'ani faftara lahum hadithan fi fada'il as-suwar an Ibn Abbas fa bi'sa mabtakar, fa kullu man awda'ahu kitabahu kalwahidi mukhti'un sawabahu." Cewa duk irin malamai da suka tara irin waɗannan hadisai a littafinsu don gwada falalar surori, to ba su dace da daidai ba, domin sun tara abin da yake ƙarya ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mutane su ringa shiga taitayinsu, kada duk wani abin da aka turo musu na falala su yi aiki da shi sai sun tambayi masana akan wannan abin. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi waɗanda suka sani in kuma ku sani ba, domin idan ya zamto cewa kai abin da kuma ba a saka kai ba, ka yi aikin baban giwa, ka yi wahalar banza, ga wahala, ga bid'a, mai yiwa ma ka samu zunubi maimakon ka samu lada. Shi ita ibada ba ta zamtowa karɓaɓɓiya, dole sai an yi dan Allah, sai kuma an dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun." Duk wanda ya kirkiri wani abin da ba mu muka saka shi yayi ba, an maida masa kayansa, kada ma ya tsammanin lada.
Ba karɓa ba.
Eh.
Astaghfirullah. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da aka sani, wannan shine ƙarshen shiri namu na wannan rana, kuma shiri ne wadda kamfanin Hollandia ta ɗauki nauyin gabatar da shi. Wadda don shi Dr. Ibrahim Adon da Sina liman masallacin Masjidin Rahama ne, Usman Ibrahim Gokar na ke ce da ku assalamu alaikum.